Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa khillanihi, amma ba'd. Muna sake jaddada godiya zuwa ga Allah jalla wala, sannan muna sallama muna salati a bisa ga fiyu halittu baki ɗaya, manzo sallam da alayensa baki ɗaya. Ina ji yanzu muna halaka na 10 kenan. Wancan halaka mun ɗauko zance akan siffan hajji, muka yi zance akan yadda ake tawafi, muka yi zance akan sa'ayi, har muka zo muka yi zance kan yanayin mata da za su yi sa'ayi. Malam yana cewa ba sharati ba ne ga mace ko da namiji idan zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya kasance akan sarki, ba sharati ba ce. Ko da mai shi baya da sarki zai iya Safa da Marwa. Saboda shi mace da ke al'ada take jini za ta yi Safa da Marwa, amma ba za ta yi tawafi ba. Haka nan kuma ce mai jinin biki da jinin nifasi za ta iya tawafi, za ta iya sa'ayi, amma ba za ta iya tawafi ba. Mali ce halin sa'ayi kuma tsakanin Safa da Marwan nan, wai babu wani addu'a da aka rawaito daga Annabi sallam cewa wannan addu'a ne Annabi sallam yake yin ta wajen addu'a, sai dai ko wani addu'a mutum ka samu za ka yi, ko karatun Alkur'ani ne, ko duk bukatunka za ka gaya wa Allah jalla wala. Sannan Mali ya ce alhazai a rana na 8 na watan Zulhijjan nan za su ciro su yi ihrami daga Makka zuwa Mina, su je su kwana Mina. Gari na wayewa, alfijiri na hudowa, sai kaga an fita zuwa Arfa. Sannan Malam ya ce wai ana zuwa Arfa, a kai Arfa tun daga lokacin da rana ta hudo, da rana ta soma faɗuwa kuma sai a ciru, ko rana ta faɗi shi a ciru daga Arfa zuwa Muzdalifa. Malam ya ce Arfa idan ka samu ka saya biyire da ake ce ma Namira inda akwai masallacin nan, wai yafi, amma in akwai jama'a akwai cunkoso, duk inda ka samu daga cikin bigiren Arfan nan ya wadatar, ba dole ba ne ka tilasta kanka sai wannan bigiren nan. Wai daga cikin sunna Annabi sallam yawan addu'a a wannan rana mai girma. Wani sallam ya kasance yana addu'a har ya zuwa ga lokacin da rana za ta faɗi tukunnan ya ciru zuwa ga Muzdalifa. Nabi sallam ya kasance a wannan rana yana iya addu'a yana cewa la ilaha illallah wahda la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inji Imam Nawawi, Allah masa rahama, yana cewa wai almabitu bi Mina yawm thamin sunna, wai bacci da kwanciya da za a yi a Mina rana ta 8 na watan Zulhijjan nan wai sunna ce. Wai idan mutum bai samu wannan kwanciyan ba, wai babu komai a kan shi, da dacen malumma duka baki ɗaya. Sane ce sunna kuma ne ranar Arfan nan ya zamo ga mahajjaci kai ya azumi, ya ci ya sha a wannan rana mai girma, don wannan rana Annabi sallallahu alaihi kanshi ya ci ya sha bai azumi ba. Amma ga mu da muka da mu samu kawunan mu a gidajenmu da garuruwan mu, mu za mu iya azumi. Malai ko hadisi yana ba da labarin cewa Ummul Fadl, ai uwar Ibn Abbas, ana ce da Ummul Fadl bintu Al-Haritha aw Al-Harith, wa Allah kare yadda da ita, uwar mahaifiyar Ibn Abbas kenan. Wai ranar Arfa ta aiko da laban nono aka zo wa Annabi sallam da shi. Bayan an zo da shi, sallam ya karɓi ya sha, wanda ke nuna cewa sallam bai azumi a wannan ranan ba. So shi bai dace mu yi azumi ranar Arfa matuƙar muna mahajjata. Sannan malai ce wai da rana ta faɗi sai a ciru zuwa ga Muzdalifa. Amma wannan zamani maluma na baya shawarar cewa tun daga bayan la'asar idan rana ta kusa faɗuwa za a yi zuwa Muzdalifan nan, don ganin yawan mutane da cunkoso da ake yi, kada mu zo mu haɗu lokaci ɗaya, mu duka muna son mu je Muzdalifa a cikin lokaci ɗaya, za a iya samun matsala. Sannan malai ce kuma na ga raunana da mata da yara da marasa lafiya kuma za su ciruwa da wuri tun daga bayan la'asar zuwa Muzdalifan nan su je su jira, ba da sun jira har rana ta faɗi ba, don suna da uzuri. Malai ce a cikin aikin hajji Annabi sallam ya saba ma Qurayshawa mushrikai da kafirai akan hajjinsu akan ababa guda uku da Malai ya kididdige mu nan ga. Malai ce wai Qurayshawa sun kasance suna cirowa ne zuwa Muzdalifa, daga Arfa zuwa Muzdalifa gabanin faduwar rana.
Wai shi Annabi sallam ya zo mu da bayan faduwar rana. Mu za mu ciro tanka akwai bambanci wannan wajen kenan. Malai ce fita kuma Muzdalifa bayan gari ya waye zuwa Mina wajen jifa, wai mushrikai sun kasance suna fita ne bayan rana ta hudo. Sai Annabi sallam shi ma ya zo sauya nasa, ya maida nasa bayan hudowar alfijiri. Tankan gabanin rana ta huɗu, Annabi sallam da sahabbai sun ciru sun je wajen jifa. Sannan akwai bigiri da suke sauka da ake ce bigirin nan Wahdi Mahsir. Wai suna sauka wannan bigirin nan su je ana firarraki, ana nuna isa, ana nuna kabilanci, ana alfariha da kabila da dangintaka da sauransu. Wani sallam bai sauka a wannan wajen ba, ya wuce ya je Muzdalifa, bai je wannan Wadi Mahsir nan ba, Annabi bai je wajen ba, tanka ya sa musu akan haka kuma. Malam ya ce wai idan alhaji bayan ya rabu da Muzdalifa ya je wajen jifan nan, wai wajen jifan nan guda uku ne, na farko, na biyu, na uku. Wai ranar idin nan gari ya waye rana na 10 nan, wai zai rabu da na farko, ya rabu da na biyu, sannan ya je na ƙarshen nan ya je jifa duwatsun nan guda bakwai. Malai ce yana jefa ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sannan bayan ya gama haka, Malai ce zai iya komawa kasan Makka ya yi tawafin ifadan shi, ya yi sa'ayin shi, ko kuwa zai yi jinkirta su har zaman sa Mina ya kare tukunnan ya koma yi wannan tawafi da wannan sa'ayin baki ɗaya. Malai ce daga cikin ayyuka da ake yi a wannan rana na 10, ranar idin nan, wani farko jifa na ƙarshen nan. Sannan na biyu kuma yanke abin hadaya, abin kyauta, dabba ko awaki da tumaki da muka ce da sun nan, ranar ake yanke su, a raba naman su a ba mabukata da talakawa. Sannan malai ce a wannan rana kuma ake aski, wanda ke so ya aski ya aski, wanda ke so ya susuwe dan tattaba wani abu kan gashin ya yi. Amma mace za ta hada gashin ta haka ne, ta debi wani abu daga saman gashin. Malai ce wannan rana kuma za a yi tawafil ifada. Sannan wannan rana kuma za a yi sa'ayi kuma tsakanin Safa da Marwa za a yi, in ka jinkirta shi kuma ba matsala akan haka. Malai ce bayan wannan mutum zai zo zauna a Mina rana na 11 da rana na 12 da rana na 13. Amma ga mai son sauri da ya zauna rana 11, rana 12 zai iya koma Makka ya gama aikin hajjinsa kenan ga mai son sauri. Allah jalla wala na ce muna wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn, ay 11 da 12 kenan, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi, ay 13 zuwa 13 kenan. Sai ce fala ithma alayhi liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoro Allah, wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharun. Wa ku ji tsoron Allah gaskiyan tsoronsa, cewa ku za tattara ku baki ɗayan ku a gaban Allah a ranar kiyama, idan kiyama ta yi duk a muku hisabi. Mala ya ce tube kayan ihrami da gama aiki hajji yana nan nau'i guda biyu, karama da babba. Mala ya ce karaman shine mutum ya gama jifa, ya gama aski, sauran dai la'alla ya fidda kayan ihrami. Mala ya ce a wannan lokacin komai ya halatta masa sai dai saduwa da mace. Amma na biyu shine babban lokacin ya gama komai, har ya tube kayan ihrami, ya yi aski, ya gama komai kenan, ya gama Safa da Marwan shi ko bai gama ba, lokacin duka ya gama duk aikin hajji, Safa da Marwan duka an gama. Malai ce lokacin ya tube rigan hajji sam ya gama kenan kulliyan. Wannan lokacin zai iya saduwa da iyali, zai iya komai da kowane mutum ke yi a rayuwa baki ɗaya. Malai ce a cikin kwanuka guda uku nan an je jifa rana na 11 nan, za mu je jifa na mu jefi rami na farkon da duwatsu guda bakwai, rami na biyu da duwatsu guda bakwai, rami na uku da duwatsu guda bakwai. Garin shi ya waye kuma rana na ta 12 nan kuma mun je mu yi jifa na farkon bakwai, na biyu bakwai, na uku bakwai, rana na uku kuma haka. Malai ce ga mai son sauri kuma zai iya bada nasa, zai iya kwana 2 sannan ya karasa gaba ya koma kasan Makka ya ci gaba da shagulgulan da ke a kansa. Malai ce wajen jifan nan da ka yi jifa na farkon ka gama, Malai ce ka je gaba kadan a tsakanin na farkon da na tsakiyan sai ka saya ka yi addu'a, ka yawaita addu'a, ka roki Allah jalla wala bukatu, ka gaya wa Allah za ka yi kuma sawaita cikin addu'anka. Sannan ka je na tsakiyan shi ma ka jefa guda bakwai, Sannan ka je gaba kuma tsakanin na tsakiyar nan da na ƙarshen nan, ka tsaya ka huskanci alkibla, ka yi addu'a mai yawa, sa'annan ka bar ka je na ƙarshen. Sannan idan ka gama jifa na ƙarshen, za ka yi ciruwa amma zuwa Mina ko inda za ka idan kana da wani aiki kanka. Sannan Malam ya ce wai babu matsala duk inda mutum zai sinti ko zai tattara wannan duwatsun nan ya wadatar, ba sai dole a cikin Mina ba ko Muzdalifa ko duwatsun Arafa ba ko duwatsun Makka ba, duk duwatsu da mai shi ya samu duka ya wadatar. Malam ya ce zai yiwu mutum ya jinkirta tawafinsa ranar idin nan, ba zai je Makka ba har ya zuwa ga lokacin zai gama zamansa Mina, ko ran da ya samu lokaci bayan ya tuba ihraminsa ya je yi Safa da Marwan da tawafin ifadan shi duka baki ɗaya. Malam ya ce babu matsala a ciki kuma babu komi akan mutum idan ya aikata haka. Malam ya ce daga cikin ababa da ake so ga wanda ke son ya wakilci wani, ya zamo kamar mai shin ya wakilci wani lokacin da ake jifa, mai shin ya je masa jifa tankan lokacin jifan bai wuce ba. Ko la'alla wani hanzari ya kama ka, kai ba za ka iya kaiwa wajen jifan da wuri ba, sai ka kira wani wanda ke dan kusa, wani ina waje kaza, kan kai wajen jifan nan saboda yawan jama'a da yawan mutane ba zan iya kaiwa bisa kan lokaci ba. So shi ina son don Allah a je a min jifan nan kan lokaci ya tsere min. Wannan ya wadatar don ba za ka yi kaiwa a wannan wajajen, maluma duka sun ingantar da haka. Sannan ko ga mara lafiya, la'alla an kai ka asibiti ko an ajiye ka ko baka lafiya, kana cikin tanti Mina kana kwance, za ka yi aikawa a je a maka wannan jifan. Sannan ko ga mai ɗauke da juna biyu, tana jin tsoro kar ta je a daddanne ta ko ta je ta gaji ko ta je ta samu matsala, la'alla zuwa an je ma dawowa ya zama aiki. Malam ya ce ita kuma za ta yi wakkalawa ta ba wani ya nemi, ba shi dole kan za ka wakkalan na ka nemo duwatsu ka sa hannu mai shi ba. In ka gaya mai shi, mai shi da kanshi ya neman duwatsun nan ya je ya jefa maka. Sannan ga mai shayarwa kuma tana ganin ta ɗauki jariri kuma ta je tana fama a cikin mutane da sauransu kuma, ko kuwa wani lokacin za ta aje jaririn, wa za ta bar ma? Malam ya ce za ta iya ita ma ta wakkala wani ya je ya mata wannan jifan nan baki ɗaya. Sannan da tsoho wanda ya manyanta, wanda zai cutu idan zai yi wannan tafiya je jifan nan, shi ma zai iya wakkalawa. Sannan idan za ka wakkala wani kuma, ya zama wanda za ka wakkalan nan shi ma mahajjaci ne. Sannan idan shi ma ya je jifan nan zai soma jefa nashi ne, sa'annan ya jefa naka. Bai ya hada ya ɗauki biyu biyu, a ni da wane yana jefawa, a'a. In ya gama nashi sa'annan ya zo ya yi naka. Sannan ya ciru zuwa na tsakiya ya gama nashi ya yi naka, sannan ya ciru zuwa na ƙarshe. Wannan shine abin da ya inganta. Malam ya ce duk wanda bai gama jifansa ba, bai dace je tawafil wada ba. In ba ka gama jifa ba tawafil wada, don tawafin na ban kwana tanka za ka bar Makka kenan. Sai ka gama jifa tukunnan ka je ka yi. Amma ga wanda kuma ya jinkirta tawafinsa da sa'ayinsa, zai iya wannan tawafil ifadan nan ya siya kuma madadin tawafil wada'ansa. In ya gama ba shi ya kuma yi tawafil wada ba, tun da dama ya jinkirta tawafinsa. Zai iya gama wannan tawafin nan kuma ya ci gaba ya tafiyansa a garinsa. Malam ya ce alhadi, kyautayi da kyautatawa da ake yi ko ake kaiwa a ƙasar Makka. Malam ya ce alhadi ana nufin hadaya da kayan kyautayi da alhaji ke kaiwa ƙasar Makka ya kyauta da su. Malam ya ce wannan abin kyautan ya kamata ya zama daga cikin ababa na awaki ne, dabbobi da muke kiwo, na daga rago, sa ko rakumi ko rakuma da makamancinsu, ababa na kiwo, awaki kenan. Bai yi ka ɗauki kaza ko wani abu ka kai. Ana son daga cikin ababa da ake kiwo masu kafafuwa guda huɗu wanda mutane duka sun san su, rakumi, sa ko kuwa rago. Malam ya ce hadayan ta kashi kashi biyu. Na farko hadaya na godiya, shukran kenan. Tankan ga wanda Allah ya ba shi dama ya samu umra da hajji, shi zai kai hadaya yana yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima da Allah ya masa. Haka nan kuma wanda ya kiran da mai tamattu'i da mai kiran da su kai wannan hadayan. Sha Allah ce faman tamatta'a bil hajji famastaysara min al hadi. Duk wanda aka ba shi dama ya hada umra da hajji, famastaysara min al hadi, abin da ya yassara masa, amma yana da iko ya sai rakumi ko rakuma, ko yana da iko ya sai sa, ko yana da iko ya sai rago ya ba da hadaya kyauta kenan. Shi Malam ya ce faman lam yajid, amma duk wanda bai da iko, bai samu ma ya ba da wani abin hadayan ba, shi ce fa siyamu thalathata ayyamin fil hajj, wai zai yi azumin kwanuka guda 3 a cikin kwanukan hajji na tanka a Mina kenan.
Zai yi azumayya guda uku a Mina kenan. Sannan cikin kwanuka na ayyamu tashrikin nan ma, duk da an ce kwanuka ne ci da sha, amma shi tun da yana da hanzari bai ya ba da hadaya ba, Malam ya ce zai iya ribata wannan kwanuka guda uku nan na zama a Minan nan, ya yi azumin kwanuka guda uku. Malam ya ce Allah jalla yana cewa, "Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum." Sannan idan ya dawo gida kuma ya zo a masaukinsa, ya kai a garin da ya hito, zai yi azumayya kuma guda bakwai na kakkabe wannan hadayan. Sannan hadaya na biyu kuma na jubran, na tunkuɗe kurakurai da matsaloli da aka samu aikin hajji. Na farko mun ce na godiya, na biyu kuma na wasu matsaloli da kurakurai da mutum ya afka a ciki, wanda fidiya, fansa da fidda kai ke a kansa, shi ke ba da wannan hadayan. Allah jalla wa ala yana cewa, "Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi." Wa idan kun kuskure ko kun gasa yin wasu ababa daga cikin wajibai da sunnonin hajjin nan, famastaysara min alhadi, lokacin duk abin da ya yassara muku kuke da ikonsa, ma rakumi ko rakuma ko sa ko saniya ko kuwa rago, za ka yi badawa a yanka a ba mabukata a kasan Makka baki ɗaya. Sannan Malam ce kayan hadayan kuma an yanka kuma alhaji zai iya cin wani abu daga cikin hadayansa, ba haramun ba ne, za ka yi ci. Sai ce, "Fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar." Ko ku ci daga naman hadayan kun nan, wa at'imul qani'a, wai sa'annan ku kyautata ku ba wa yan zuba hannu masu roka suna mika hannu, alqani kenan, wal mu'tar, mai buƙata amma baya mika hannu ya ce a bashi, shi ma ana gano a wannan inda yake sayan yana buƙata ne, wannan a ya zo nema ne, ana ya bashi kuma. Sannan Malam ya ce abin hadayan kuma alhaji da kansa an fi son shi da kanshi ya je kama abin yankan, ya gagara wuyan, ya yanke ko ya suka da kansa. Wa amma in bai yi haka ba don sabar yawan mutane ko kuwa yana da wani hanzari na rashin lafiya ko wani abu, zai iya bar a masa. Sannan wai idan an je yanka abin yankan kuma zaka ce, "Bismillah, Allahumma hadha minka wa lak." Bismillah, da sunan Allah zan yi wannan yankan ko dan so mu wannan yankan. Allahumma, ya kai Allah, hadha minka, wanda daga gare ka ne kuma, walak, kuma naka ne ko taka ce. Malam ce azzabh, wa yanka da ake yin nan, wai sunnatun, wai sunna ce na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa a yanka a ba da hadaya ga wanda ya yi umra da hajji a lokaci ɗaya, mai tamattu'i da mai kirani kenan. Na'am. Sai ce sa'an nan wannan abin yankan kuma za a yanka abin da ya dace aka shar'anta a yanka na daga dabbobi na awaki da aka shar'anta a yanka. Sannan wanda kuma yake da fansa ko fidda kai na wani kuskure da ya yi ko wani abu daga cikin sunnoni ko wajiban hajji da ya bari, shi kuma zai wannan yankan a lokaci, kuma bai dace ya jira wannan yankan kuma ya fita daga cikin lokutan hajji ba. Malam ya ce hadayan nan akwai sharuɗɗa da ake bukatan abin da za a ba da hadayan ya dace, wannan sharuɗɗa sun dace ko sun yi aiki a kai. Na farko, an yakuna min bahimatil an'am, ya kasance daga cikin awaki, dabban da za a ba da hadayan nan awaki ne, amma rakumi ne ko rakuma ko sa ko saniya ko rago, wanda aka ba da cikin wannan dangi ukun duka ya wadatar. Na biyu ya ce an yakuna khaliyan min al'uyub allati tamna al-ijza, wai ta zama ta kuɓuta daga wani aibobi wanda za ta sa saboda wannan aibobin nan ba za a yi amfani da wannan dabba ba, kamar irin dai kwatankwacin dabban layya. Malam ya ce kal marad, kamar dabba da baya da lafiya ko bata da lafiya, ba ba da hadaya. Sannan dabba mai gararan ido, mai matsalan ido ko makauci ne ko yana da gararan ido, idan tana dubi haka shi ka ci haka take kalla, irin wannan dabba kuma ba ba da hadaya da su. Sannan ya ce al'araj, sannan da gurguwan dabba wanda ke faɗuwa kan kafafuwanta, Malam ya ce ba hadaya da su. Sannan dabba kuma akramakumullah da ke zawo, da ke da bai da lafiya, da ramammen dabba da ya siyace, dukka ba ba da hadaya da su. Sannan Malam ya ce yana daga cikin sunna sallam a bar hadayan nan ta kai ga Mina ko kasan Makka. Malam ya ce sa'an nan ana bukatan da hadayan idan mutum zai yi amfani da rakumi, ya zama rakumi ya samu shekaru 5 kamar irin ta layya. In zai amfani da sa kuma, ya zama wannan sa ko saniya ta samu ita kuma shekaru 2. Sannan kuma in akuya kuma ne, ya zama shekarunta ta samu shekara 1.
Sannan kuma rago ne ya zama kuma ya samu watanni guda 3, a wata kaulin watanni 5. Malam ya ce wanda Arafa ya sere masa bai samu hajji ba, amma tun da ya yi niyyar hajji zai ci gaba da sauran ayyukan hajji baki ɗaya, amma sabon shekara ya kamata ya sake mai da hajjin. Malam ya ce wanda kuma wani abu ya riƙe shi, ihsar kenan, habs almani, ya hana shi daga barin yin wani abu, shi kuma zai iya cika ayyukan sauran wajiban hajjin sannan ko kuwa wasu ababen hajjin nan gabanin lokaci ya sere masa. Malam ya ce daga cikin hukunce-hukunce da ya kamata mu mai da hankali a kai a cikin wannan darasi shine duk wanda lokacin Arfa ya sere masa baya da hajji, amma zai ci gaba da sauran ayyukan na aikin hajjin nan har a kare, amma zai biya bashin wannan hajjin nan, farillan hajji ba ta sauka daga gare shi ba. Sannan kuma wanda kuma wani abu ya sere shi, ya ɗau niyya, la'alla barayi ne suka kama shi, bai samu ya cika aikin hajjin ba, lokacin shi ma yanka na kama shi. Amma in dai mai shi ya yi sharadi wajen ɗaukar niyya, kamar ka ce labbaik Allahumma hajjan fa mahalli haisu habistu, Allah ina karɓan kiranka, Allah ina amsa kiranka da nufin yin hajji, amma Allah inda zan tuke inda aka sayar da ni. Kamar masu bin hanya barauniya hanya ana zuwa hajji, wani lokaci ana ya kawo mutum a kulle shi, shi an kare aikin hajji za a sake shi. Kaga lokacin ya ɗau niyya kuma bai ya gama aikin hajjin ba. So shi idan mai shi sharati cewa Allah duk inda aka kama ni ko aka sayar da ni, to ma'ajin aiki na ke, lokacin babu yanka akan mai shi, don dama mai shi wajen ɗaukar niyyan nan ya yi sharati, so shi babu wani abu a kansa. A taƙaice wannan da wannan za mu kawo ƙarshen babi hajji. Sannan kuma karo mai zuwa ko halaka mai zuwa za mu taba wani abu daga cikin babin nan na umra gabanin mu kulle wannan babi na hajji wal umra baki ɗaya. Allah ka tarshe mu, Allah ya sake sada mu da alkhairi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.